Jini in ya shiga rai ba mafita, kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba. So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita, kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba.
Maraba da zuwa Ahalan Wasahalan, ingantaccen ƙayataccen masuburbuɗar girki mai daɗi da kuma garɗi da gamsarwa, zunzurutun iya girki, ƙwararrun ma'aikata masu aiki bisa tsafta da kuma juriya wajen farantawa abokan cinikayya.
Kar ka bari a baka labari, ni da ke da kai da ku da kowa da kowa, ku antaya Ahalan Wasahalan.
Suna da nau'in abinci kala daban-daban. Akwai farfesu, akwai kuma fankaso, sannan kuma akwai wako, akwai kuma shinkafa da wake, akwai kuma tuwon sakwara, akwai kuma tuwon samo, ma'ana saman bita. Sa'annan kuma suna da masa.
Ina so ku sani cewa Ahalan Wasalan suna da ingantacciyar awara mai daɗi da gaɗi, sannan kuma akwai farfesu nau'i daban-daban, akwai shiryayyen ƙayataccen kifi da daɗa, sannan kuma akwai fankaso da sauran kayayyakin girke-girke waɗanda sai kun je za ku gane wa idonku.
Kai maza mai shiru yawa maza ni mai da nawa saƙon. Ahalan Wasalan sun zance saura, sannan kuma ba sa da abokan burmi. Kada ka bari a baka labari.
Ni dai ba zan taɓa ƙasa a gwiwa ba, dole na antaya Ahalan Wasalan tare da budurwata.
Kai, me kake magana? Wace matan ce za ta so ka balko mai kawai? Ne za ka bari na antaya?
To dan sai ka je din magani ai, ba kwalba ke sai wa can ba.
Mahaukaci, ya sheka, ya sheka.
Kai.
Ya isa ai sanyi. Ahalan Wasalan, gidan girke-girke, al'umma suna maraba da ku da himma, kuka zarce saura.
Domin samun damar kaftar girkin Ahalan Wasalan a ko'ina ne kuke, sai ku kafta kira ga waɗannan lambobi kamar haka: 08029096412 ko kuma
09052547899. Ahalan Wasahalan.
Kada ka bari a baka labari. Ni ma kaka zan antaya Ahalan Wasalan domin suburbuɗar girki tare da himma da kuma nishaɗin zunzurutun soyayya. Na gode.
Suna nan akan titin Ring Road, opposite Matrix. Na gode.
Munirat,
Uwar ɗaki.
Shirya min Surayya. Saboda akwai kwastoman da zai zo ya duba min ita anjima.
To, uwar ɗaki, ki ce kare ya tsira, su barewa an yi kasuwa kenan.
To ai da kyauta.
Surayya, me yasa na ga kin yi shiru?
Ni wallahi ji ma nake kaman kar in je ni.
Zai fara siyar, 80 zai fara siyar. Ai Mujahid, yanzu nan zaka fara abun. Kai na 80 yanzu nan zai fara. Ga na 80, ga na 80, ga na 80, 80. Ga na 80, ga na 80, ga na 80, 80. Ga na 80. Na 80 kamar an samu kunama a cikin Kamar an samu kunama a cikin wando.
A Hajjaji Makatu.
Na 80 nawa, na 80 na kowa, ina ji da kai a gidan nan.
Ai, kin san ni kaɗai ne kaf one in town, ni kaɗai ne kaf faɗin Najeriya na 80. Ba Hajjaji, wannan sabon kayan fa ya daga ni.
Eh, amma ta manya ce.
A Hajjaji, kuma ba ga mu farashin ta kawai.
Dakata, ni mutum ce ba kayan tsaba ba.
Ke, ni kike haka, kar ki mun rashin kunya, mu a nan gidan ba a wannan abu.
A'a, na 80. Ni ce nan a samu.
A'udhu billahi, Hajiya, rashin kunya?
Dan idan ba haka ba, kowane gara cewa zai shinshina.
Hajiya, haka take, haka take da aji dama.
Ai aji su ta ce, duba za ka yi sama zuwa ƙasa.
Yayi ta waje na wallahi, ashe da kin fara ɗaukan darasi.
Amma ka Munira, Yau ni za ki kware wa baya?
To ka yi haƙuri.
Au, wai dama shi ma a gidan nan yake?
Ai mun daɗe tare. Sabida wani lokacin ma har abokanan harka yana kama.
Au, ashe yana da amfani dai.
Baban ƙwarai kuwa. Wadda, wai ba ke ce kawar Husna ba kuwa?
Tabbas, Husna ƙawata ce, amma ta ya aka yi ka sani?
Yanda aka yi na sani kuwa shine cewa saurayinta abokina ne Mustapha, wani ɗan koɗaɗɗe. To tana yawan yi min magana ki, ba ta son ba ta ƙaunar zaman ki a gidan nan wallahi.
Da sai na ji kamar ba ni da wando.
Ke! Kar ki kuskura hawa zuciya kama ki.
To uwar ɗaki, ai haƙuri, zan kiyaye.
Na 80. Tashi ka fita. Kar ka soya min zuciyar yarinya. Ba na so.
To, ba komai, kai tafi tafi.
Na 80. To ya batun alƙawarin mu?
Na 80. Wai mene abin ne?
Baba, a kai dai kawai ki ja bakin ki ki hiru ki kurum, wannan abu sirri ne yawa.
Salamu alaikum.
Mustapha, kai ne yau a nan gidan?
Na zo wajen wannan watsatsiyar tambaɗaɗɗiya wadda ta kwashe kayanta daga gaban ma'aiki.
Kai dakata, za su tafkarin gumsori da uwar ɗaki, ka kiyayi mutane akan a cikin wannan gidan.
Ke dakata ƙaramar kilaki, ba da ke nake ba. Wajen wannan watsatsiyar nan ki bari in gama da shugaban ku tukuna kafin da kanki. Ke ƙaramin alaki.
Kai Mustapha, ya kake haka? Me haka ne? Ha?
Kai bari ka ji in gaya maka, idan kai ɗan iska ne to ni bariki ce. Tunda abin rashin mutunci ne da iskanci.
Dakata! Ba ki ji abin da na faɗa miki ba ne? A gidanku ba manya? Cewa na ki min shiru. Ƙaramar ƴar bariki. Wannan shugaban ta ta nake tukuna.
Amma fa koma waye kai? Gaskiya ka burge ni kuma son ka ya shiga zuciya.
Kamata ya a ce ne mamakin jin wannan furcin naki. To amma kuma ba abin mamaki ba ne ba, domin na san gidan da na zo. Saboda ku kowane kare da doki da jaki da alade din naku ne. Saboda kun fi araha da yawa, ban da lokacin jin wannan kalaman naki.
Haba uwar ɗaki, ki rasa wa za ki so sai wannan yaron? Ki rasa wa za ki so sai wannan yaron? Gaskiya uwar ɗaki kin zuban mana da mutunci wallahi, ajin mu ya riga ya zube wallahi.
Ke da Allah ja can. Ai aji idan ba ɗalibai ya dawo kango. Ajin mace idan ba namiji ya dawo hajijiya. Idan haka ne, ni hajiya ce ba hajijiya ba.
Wannan gaskiya ne, gaskiya take ga miki wallahi. Yawa.
Na 80. Na ji ka kira sunan shi. Wai ka san gidansu ne?
Ƙwarai ku hajiya, ƙwarai ku na san gidansu, amma hajiya wa ɗaki na me ɗaki ne haka ne?
Gargaɗi zan je wa mahaifiyarsa akan ta sa ya so ni.
Anya kuwa hakan fa ba zai faru ba hajiya. Yawa.
Taɓe jam. Amma wallahi kina da aiki jam.
Hakan zan yi. Idan kuwa hakan bai yi ba, zan yi mummunan shiri akan haka.
Ke Ladiyo, an da daga makaranta? To, ke gaishe da mutanen gidan.
Ah, subhanallah malam. Duka ta zuba da gyaɗa?
A haba dai.
Allah kuwa.
A ikon Allah. A godiya nake. Kai dai kai, amma wallahi ka san kwani da gyaɗa akwai amana.
Kana tafiya da kana ta zuba da gyaɗa sai ka ce ko ba sai kai ba ne.
Wallahi kai da Allah ma abin da ka mun, tunda Allah ya ka kyautata ka ban gyaɗa. Ta ba ta wani ba, to shikenan.
To Allah ya kiyaye. Amma kana tafiya kana zuba gyaɗa kamar ba sai kai ba.
Wallahi a kai na san darajar gyaɗa.
To Allah ya kiyaye.
Yawa.
Sai an jima.
Na gode dan burburi. Na gode. To. Ya kai dai Allah kyautata ma kawai. Yawa to. Malau. Na'am. Oh, okay to. Yawa. Tibis tibis gyaɗa. Gyaɗa marau marau gyaɗa. Yawa auto. Yawa haka ne fa.
Ah, wai daga ina kake ne?
Ai daga wajen wani mai shayi na je nema kuma in gama ban samu ba. Amma na samu mai gyaɗa a hanya na ɓare.
Kai wannan kam ai ba a raba ka da ita.
Ainihin da gyaɗan ma a ce ba
Idan kuma mutum ya ci ka ji haushinsa. Wai ni kam. Ya zan yi da Muhibba? Yarinyar nan gaba ɗaya kullum takura min take yi.
To, ikon Allah.
Ni kuma na rasa yadda zan yi.
To na ce ka so ta ka ya kake son ma?
Waya ne. Kira aka yi. Hello? Na? Eh. Alhamdulillah. Eh shine, eh shine. Wa, okay, wai na 80? Eh, muna tare da shi waya. To gashi. Gashi waya ne, kai ake nema.
Assalamu alaikum. Eh, ni ne. Yanzu nan barowa ta wajen yanzu nan. Ta. Shi kenan, an gama.
Wai waye ne?
Sai na je zan ji.
Yawwa, kana ji? Muna magana kafin.
To ina jin ka ai.
Haba. Gaskiya na 80 kana da san kanka wallahi. Sai sa ni kake nake ina aikata kuskure. Sai sa ni kake ina aikata kuskure, ina yin abin da bai kamata ba. Kai kawai rayuwarka idan ba kai zaka samu ba kawai ko oho.
Au, haka ne? To ka je, Allah ya baka mai kyan hali.
Yanzu gashi gaba ɗaya ka sa abin da na aikata gaba ɗaya gashi yanzu ya zo ya dame ni.
Kai dai duk abin da nake ma baka gani. To wannan abin butulci ake kiransa.
Amma idan ni butuli ne, kai kuma mugun aboki ne. Saboda duk shawarar da kake bani sharri ce ba alkhairi ba. Yanzu ba ga abin da ya jawo ba. Yarinya ta bi ta liƙe mu.
Au, dama haka nake? To ka je haihata haita hata ni da kai.
To tashi, gashi ga gyaɗar ga tsiyar ka nan, tashi.
Na je.
Tashi ka tafi. Sai me? Tashi ka je mana.
Da ka ban gyaɗa ta kwaye dole.
Eh, tashi ka je. Wannan littafi na ne. Je ka.
Na'am.
Maza na ce ka tafi.
Marau marau ɗin fa.
To samari, me yake tafa da ku ne?
Wallahi malam, dama abokinmu ne ya samu matsala.
Kaga dakata. Ai wannan yaron shine wanda aka kawo min kwanaki ne aiki a kansa.
Eh, ƙwarai kuwa, tabbas shine malam. To amma dan Allah malam, ya za a yi a karya wannan al'amari domin ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa normal kamar yadda kowa yake yi, domin mu samu ya cimma soyayyarsa?
Gaskiya ne, za a karya, amma akwai matsala ɗaya. Za a karya, amma fa idan an karya, Aisha za ta dawo tana son wannan abokin naka. Kana ganin a karya ba babu wani abu?
Eh, a karya malam, domin ba mu da matsala da hakan.
To shikenan. In Allah ya yarda za a karya.
To.
Kaga wannan dafa'in?
Eh.
Shi za mu bashi. Kuma in Allah ya da za a samu biyan buƙata, amma ka saurara ga ikon Allah.
Allah ya samu ga alƙa.
Ɗauki ka sha. Kai. Ɗauki ka sha yaro.
Karbi. Sha. Malam, shin wannan rubutun zai aiki yanzu?
Kaga, ka jira ka ga ikon Allah. Ba dai ya sha ba? To ba mu ɗan minti kaɗan ka ga ya za a yi.
Sagir, ina Muhibba?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhamdulillah.
Dama na gaya muku, insha Allah buƙata za ta biya.
Waison,
Waison.
Ku zo mu je gun Waison
And Brothers.
A Mu mata da maza, ina yin kira mu sai gugurin Waison barakar kashi daɗi.
Waison.
Masu sai da special fruit salad.
Waison.
Hada girgir.
And Brothers.
Gare ku mata da maza.
Domin sheƙe tantanin makwallatan ingantaccen ƙayataccen zunzurutun kwaɗayin da ya kasance yana addabar ruhukanku, ku kasance tare da Wilson and Brothers don fahimtar yadda ake kisan gilla wa kayayyaki kamar haka: abarba, gwanda, kankana, ayaba da dai sauran kayayyakin marmari domin haɗa muku ƙayataccen abin sha, wato special fruit salad. Muna sai da gurguru. Domin neman ƙarin bayani ku kira mu a lambar waya kamar haka, da adireshin mu kuma kamar haka.
Ga masu buƙatar sanin adireshinmu, adireshinmu shine Hotoro Tsamiyar Boka, opposite na Galula. Ka zo ka gangala nishaɗi. Martaba, kimantawa, darajawa, dukawa, leƙawa, hangawa, fayyajawa, zainawa, kwashewa, jerawa, kowa ji ba teraye. Amma ka sani wannan fruit salad ɗin ingantacce ƙayatacce, daɗinsa zai sa kamar ka juya ka ciji mazaunanka, amma ba za ka iya ba.
Waison.
Waison.
Ku zo mu je gun Waison.
So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita. Kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba. Ni zan aiki amma salary na kai za a biya. Ba mamaki a cikin haka domin mun zama ɗaya. Komai za a yi a raba ni da kai tabbas sai yi wuya. Bayan momi a wurina mai suna ne na ɗaya. Na shiga jasba raɗaɗin so ne cire min nutsuwa.
Aisha, irin wannan kallo haka? Kin kira ni kin ce za mu haɗu kuma kin yi shiru.
Doki na ɗau tuta kuma na yau zan tafiya.
Aisha, Ina son ki kalle ni Aisha. Cikin idanuwa na za ki kalla. Me kika gani a cikinsu?
Yayi ja.
Aisha, a kullum soyayyarki ruwa take a zuciyata. Zafin sanki ya fi feshin wuta. Kin gani? Yayin da nake jin ƙunarta a ciki, ta yaya idanuwana ba za su yi ja ba?
Nakan yi dariya domin zuciyata tsalle take bisa murnar samun soyayyarka.
Mulki a gaya masa zancen nan ni na
Wato a duk lokacin da kika kalle ni, idanuwarki kama suke min da kalar ruwan madara. A duk lokacin da na ga ƙwayar idanuwarki kuwa, sai in ji wani yar a jikina.
Gari na masoyi bai nisa ko da magauta a ciki.
Kaga shi ba. Malami ne turo shi wallahi. Guda uku ne dama, duk iri ɗaya ne kuma.
Ba ka ji da wannan da wannan lokaci guda aka saka su.
Ai duk suna editing kuma, duk suna abin nan. Wallahi ni na yi mamaki wallahi. Ka gani? Na ga wani a wurin boyi ma, shi ma duk haka yake, duk iri ɗaya ne.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Lafiya dai?
Zan shiga ciki na kwanta don ba na jin daɗi.
Kaga karfa ɗan iskan zazzaɓin nan naka ne zai rufke mun kai, saboda na san halin ɗan iskan zazzaɓin nan naka in ya fara. Idan kawai ni ma ai ba za ka bani a nan ba. Allah kuwa. Kai, nawa ne kuɗinka?
Kuɗi na?
Eh.
Kai ka san nawa nake haɗa muku kullum? Ka sani.
Gashi.
Ai kai baka san wani abu ba. Wajen da nake zuwa mu zauna ne kake faɗar magana a kansa?
Wallahi ba za mu tafi kaji ni ma jiyan kwanta kuda ma ya ishe ni anan. Kai karɓi.
Ba shi da kyau wannan.
Akwai ₦50 canjin
A naira a zan samu ku ruwan shayin ku zuwa anjima na ₦50.
Ai an
Ai kai na san baka wani canji.
Yau ai.
Gaskiya ne. Yau duniya ce. Yau he anjima.
Eh Allah kai ni.
Ai.
Hello Ruki. A'a, kin ganni a bayan layin nan na zo na samu waje na wallahi na ɗan gaji ne sai sannan ce kawai bari ka zauna a nan. Please. To shi kenan, sai kin ƙarasa.
Wa alaikum salam.
A'a Mustapha, ya ne ka tsaya a nan ba ka ƙarasa ƙofar gida?
Wallahi na gaji ne, sai sa na ci kawai bayan zauna a nan. Na ga benci kuma dai wajen ya min daɗi. Ya gida, ya aiki, ya su mama?
Wallahi su mama suna nan lafiya.
Na san yanzu haka kina zaune kina ta rubuce rubucen waƙa, kuma na taso ki.
Wallahi ina can ina ta fama.
Yawwa, na zo in gaya miki na je gidan su Sarayya, gidan su wannan ƴar tashan nan. Hajiya Usaina take kuwa, na ci musu mutunci. Na ce kada ta yarda ta ƙara ganin ki ta miki wani rashin mutunci, ko kuma ko a hanya ta gani ta ga mai kama da ke ma ba ta ƙara tanka miki.
Amma Mustapha, me yasa ka je?
Kamar ya kice me yasa na je? Haba Ruqayya. Kin san cewa nan duk duniya ba na ƙaunar ɓacin ranki. Ba na ƙauna an ga damuwa akan fuskarki. Idan ina ganin damuwa akan fuskarki, ni ma shiga cikin damuwa nake yi.
Amma gaskiya ban ji daɗi ba saboda wannan ƙawar tawa Surayya ai nake yi duk wa'innan abubuwan da nake yi.
Na sani, na san saboda ƙawancen ku da ke da ita. To amma tun da kin ganar da ita, kin nuna mata hanya ta ƙi ta gane, kin fahimtar da ita ta ƙi ta gane. Idan har Allah bai shirya da bawansa ba, ba wanda ya isa ya shirya da shi. Haka idan har Allah ya shirya da bawansa, ba wanda ya isa ya kankara da shi. Kin iyaka ƙoƙarin ki akan cewa ganin cewa ko ta shirya, amma bata shiryu ba, sai ki bawa Allah ikonsa.
To shikenan.
Kuma gashi kin zo ko kina ta haɗari, dan Allah ki ɗan yi murmushi mana.
Duk kun zubar da shi wallahi. Kai. Ɗan maguna fitina ai yau wallahi. Ikon Allah. Lafiya baiwa Allah kika shigo min cikin gidana ko sallama babu?
Babu kima. Dama dai ɗinki Mustapha na gani kuma na ɗan ji na kyasa.
Ikon Allah.
To ai na ga ba laifi ba ne dan ka gani kana so kuma ka biyo. Gani ne ɗinkin yana da taurin kai ne. Shi yasa na zo don ke ki sace ya so ni.
Duniya haka zamani ya canza? To Allah ya rufe asiri. Allah ka shirya mana zuri'a.
Don haka ki zauna da ɗanki ku yi shawara akan abin da zai amfane ku.
Idan ya zo zan sanar da shi in ce Usaina ta zo.
Dakata. Cewa za ki mai Hajiya Usaina.
Hajiya Usaina kika ce ko Usaina? To ki ji ni nan, ni ba zan goyi bayan ɗana ya so ki ba. Bari in gaya miki.
Au, haka ma kika ce? To bari in gaya miki. Ki jira ki ga duk mummunan abin da zai faru. Ni ce. Kuma wallahi na baki zaɓi. Idan ban ji kyakkyawar result daga wurinki ba, sai na tabbatar miki da nima mara kunya ce. Na ga alama in an zo muku a lallaɓe, ba ku da mutunci, gwanda a zo muku a tijara. Na baki zaɓi. Kuma na ga yanda ɗan naki yake da taurin kai. Na fuskanci ke ma kina da taurin kai. To ki kare mun kallo mai kyau, ki kalla idona. Ban da mutunci. Don haka ki jira zuwa na na biyu wanda in ji kyakkyawar result.
ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو.
Assalamu alaikum. Malam, muna so ka gabatar mana da kanka.
To, amin wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Yahaya Suleiman, Sarkin Askar Hotoron Yamma.
Yau wato a cikin magungunan ka muna so ka gaya mana magani wanda sha yanzu magani yanzu.
To, alhamdulillahi, tun da ginci a cikin magunguna sai a faɗi ɗan daidai gwargwado domin magungunan dai da yawa. Amma dai abubuwan da muke bayarwa a ce an gode dandanan, a ɓangaren 'yan jinjiraye akwai, a ɓangaren maza ma'aurata akwai, a ɓangaren mata ma'aurata akwai, a ɓangaren mata waɗanda suka yi nauyin jini ba su samu miji da wuri ba akwai. To shine kaɗan daga cikin irin abubuwan. A ɓangaren sabara da akwai. Kaɗan daga cikin irin abubuwan da zan gaya miki kenan wanda insha Allahu duk wanda aka jarraba za a ce an gode, kamar ɓangaren irin su kasuwa, Idan mutum yana kasuwar ta ɗan tsaya, to insha Allahu muna da abin da za mu bayar, kuma in Allah ya yarda, don kin san cewar komai Allah ne, kuma la yas'alu amma ya fa'alu wa hum yas'alun, ba a yi wa Allah dole. Amma dai insha Allah in dai ka juri ƙwanƙwasa ƙofa, musamman ƙofa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a buɗe ma. Mun yarda da Allah, mun yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka mun yi tawassuli da shi muna ba da magani. Duk wanda na faɗa ɗin nan, insha Allahu a ɓangaren ɗan jinjiri, in Allah ya da muna da gwaninta duk irin cutukan da suka same shi. A ɓangaren ma'aurata, daga ƙarfi abin da ya zo rauni, abin da ya shafi kuma ciwo na cikin ainihin al'aurar, to daidai gwargwado kowanne muka bayar za a ce an gode insha Allah. Ɓangaren sanyi, ɓangaren basir, kumburi, to duk wanda muka bayar ana cewa an dace, kuma dacewar daga Allah ne.
To masha Allah. Yanzu kamar idan ana so a same ka, address ɗinka.
To, shi adres ɗina ai ba mai wahala ba ne. Na farko, ainihin a Kano NNPC dai wanda ya fita Free Falo ƙwaya ɗaya ne nan depo. To idan ka zo depo ka ce ina tsamiyar mashaya, ga ta nan daidai Zenith Bank da wannan bankin na kusa da ita. To sai ka shigo hanyar unguwa uku, hanyar da za ta tafi kai ka unguwa uku, to kafin makabarta a nan za a ga wani signboard an rubuta layin Malam Yahaya. Ni Alimawa nake, tsamiyar mashaya a ainihin layi na kuma sunana ne a kai. Layin Malam Yahaya kusa da Malam Yusuf mai shayi. Lambobin wayata kuma su ne 080 31 58 97 19, 080 94 46 49 60, 081 87 37 18 22 shine ainihin lambobi na.
أو رتلت نغما.